ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة, والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da kyautarsa da ƙaddarawarsa ya raya mu zuwa wuni na Laraba, 3 ga watan Ramadan, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan 3 shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa ya ƙaddari sake haɗuwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka na Ahalus Sunna, Masjidu Hajara, cikin garin Zalau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka. Allah ya ƙara masa aminci da kariya. Allah ya sanya albarka cikin sana'o'in al'umman garin. Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu, wannan majalisi namu na yau zai zama shine majalisi na biyu don gabatar da karatu cikin Alƙur'ani mai girma na wannan shekara a wannan wata na Ramadana, kamar yadda muka saba shugabanninmu suke umartanmu da wannan aiki na alkhairi a cikin lungu da saƙo da birane da ƙauyuka, ɓangaren maza da mata, a irin wannan wata domin karantar da addinin Allah, domin raya watan da karatun Alƙur'ani, kamar yadda dama watan wata ne na Alƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Kamar yadda jiya muka fara bayani cewa a shekarar da ta gabata mun tsaya ne ƙarshen suratul Tin. Yau insha Allahu, ko in ce bana, karatunmu zai ci gaba ne a suratul Alaq ko suratul Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya taimake mu wajen karanta daidai da fassara daidai, ya kuma sanya mana albarka a ciki. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Wannan sura, suratul Iqra, ko mu ce suratul Alaq, Ita ce sura ta 96 a rubuce a mushafi na Alƙur'ani mai girma, kamar yadda kuma a bisa tarihin saukan wahayin surori ita ce sura ta farko cikin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muka yi bayani a shimfiɗan karatunmu na jiya. Wannan sura ita ce wahayi na farko da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na Alƙur'ani, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da hadisi, hadisin Ummuna Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da ita, take faɗin cewa lallai farkon abin da ya fara samun manzon Allah sallama na annabta ita ce mafarki na gaskiya. Yakan yi mafarki, abin da ya mafarkin nan sai abin ya faru da shi reality, yadda ya yi mafarkin haka zai ga abin ya faru da shi. Kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa mana cewa yin mafarki na gaskiya, mutum ya yi mafarkin abu kuma abin ya faru da shi yadda ya gani a mafarkin abin ya faru haka, kashi ɗaya ne cikin kaso 40 na annabta. Wannan da nassin hadisi manzon sallama abin da ya tabbatar mana kenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama abin da ya fara faruwa da shi na alamun annabta shine yin mafarki, abin da ya mafarki da shi ɗin nan kuma ya zo ya gaskata. Ina fata an fahimta. Manzon sallama ana cikin haka ne ya yi wa kansa wani tsari da ya gaba daƙala da ƙazanta irin na ibada da mutanensa suke yi na bautan wani wanda ba Allah ba, wanda asali jaziratul Arab ba san shirka ba, ba san bautan gumaka ba. Haka suke rayuwa akan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda mun san tarihin zuwan Larabawa yankin jaziratul Arab, kamar yadda muka karanta, malaman mu su karantar da mu cikin tarihi, asali yankin busasshen waje ne. Larabawa ƙabilan Jurhum kenan, Larabawan Yaman, su ne suke zuwa wucewa ta wajen a yayin da Annabi Ibrahim ya taho da matansa a bisa umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, ya taho da ita da ɗanta ya ajiye su a nan garin Makka inda ɗakin Ka'aba yake. Annabi Ibrahim lokacin da ya cika wannan alkawari ne ya ɗauko matarsa da ɗansa Annabi Ismail ya kawo su wajen, ya zama waje ne wanda babu ruwa, babu tsiro, babu abinci, babu mutane. Annabi Ibrahim bayan ya ajiye su shine ya juya ya yi addu'a, ya ce rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimus salah faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min at-tayyibat. Da dai irin addu'o'in da Annabi Ibrahim yayi wanda Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cikin Alƙur'ani mai girma. To wannan ajiye su da yayi a garin Makka da addu'o'in da yayi shine dalilin da yasa aka samu ruwan Zamzam. Sai ya zama yanzu wajen akwai ruwa ta yadda matafiya ayari in za su wuce suka iya biyowa ta cikin garin kuma su yi zango don su ɗan samu ruwan da za su yi amfani da shi. A ƙarƙashin haka ne har su waɗannan ƙabila na Jurhum daga cikin Larabawa na asali Adnaniyun shine suka zo suka zauna a wajen. Bayan sun zauna, Annabi Ismail tun da a nan yake da mahaifiyarsa, shine har auratayya ya haɗa tsakanin shi da sarkinsu, da ƴar sarkinsu. Sai zama Annabi Ismail ya auri ƴar sarkin wannan ƙabila na Jurhum. Ta nan ne sai zama su da suke kan yaren su Ibraniyanci ne, su Annabi Ibrahim kenan, sai su auratayya ya haɗa su da Larabawa na asali, shine ake kiransu da al'arabul musta'ariba. Su ne ƙahataniyun kenan, Larabawan da asalinsu ba Larabawa ba ne, amma sai suka rikide suka zama Larabawa. To wannan shine abin da ya faru da su a wannan waje, suka fi ci gaba da zama a Da ya sarauci Makka ana kiransa Abdullahi ibn Luhai'a, wanda shi ne farkon mutumin da ya je fara ganin gunki da shi garin Makka. Shi ne wanda manzo Allah sallama yake cewa ya gan shi ana masa azaba, yana jan hanjin cikinsa a cikin wuta, duk da ya rayu a jahiliya. Me dalili? Manzo Allah ya ce saboda shi ne mutumin da ya fara ɗaukowa gunki ya kawo wa mutanensa, ya canja musu addini da addinin da ba su san shi ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kyamaci irin wannan ibada da mutanensa suke yi na bautan gumaka ba tare da hujja ba, sun bar addinin da Annabi Ibrahim ya gadar musu a garin Makka. Kyamatarsa da wannan sai ya yi wa kansa tsari, shine ne nesance su, ya daina rayuwa a cikinsu don kada ɗabi'ansa ta gurɓata da nasu. Don haka ya zama matarsa na Khadija radiyallahu anha, kamar yadda muka sani a tarihi, 'yar kasuwa ce, mai dukiya ce, amanansa ne ma a harkan kasuwanci yasa ta yi sha'awar su yi aure da shi. To sai ta mayar da dukiyanta ya zama dukiyarsa kenan, duk abin da yake so ya yi da dukiyan zai yi. Tunda ta ga ya kyamaci zama a cikin mutanensa saboda gurɓataccen addinin da suke, lokacin ba a masa wahayin addinin musulunci ba, amma saboda fitira ta Allah, Allah ta'ala ya ce fitratan lahi lati fataran nasa alaiha. Addinin musulunci shine addinin da Allah ya halicci mutane akai. Manzala sallama ya sake faɗa mana a cikin hadisi cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Yace dukkanin wani ɗa da za a haifa ana haihuwansa ne akan addinin musulunci, iyayensa ne ko su mai da shi kirista in su kiristoci ne, ko su mayar da shi mai matsafi mushriki idan su mushrikai ne, amma dai asalinsa musulmi ne. To wannan fitira ta haihuwan mutum a addinin musulunci ita ce ta yi tasiri a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da aka yi kyamaci irin addinin da mutanensa suke yi. Sai ya shawarce ta akan yana buƙatar ta riƙa haɗa masa guzuri, saboda ya riƙa zuwa yana killace kansa a wani waje, ko dai dan ya zauna ya yi ta tunani akan halittun Allah, ko kuma dan ibada, bisa ga yadda malamai suka yi saɓani akan menene abin da manzon sallama yake a wannan waje da ya tare, wanda ya tare ne a wani dutse, a dutsen a kogo, da kogon da ke dutsen da ake kiransa Gharu Hira. Can yake zuwa ya zauna yana ibada, da haka yakan tafi da guzurinsa na kwanaki masu yawa ya riƙa ibada. Wasu malaman suka ce yana ibada ne akan addinin Annabi Ibrahim, wasu malaman kuma suka ce a'a, yana zama ne kawai yana tunani, idan dare yayi yakan kalle kalle ne kawai sararin duniya, yana ganin halittun Allah, yana ganin abin mamaki da ƙudura na cewa lalle waɗannan abubuwan fa ba haka kawai suka samar da kansu ba, akwai wanda ya samar da su. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yi. Idan guzurinsa ya ƙare sai ya dawo, sai matansa ta sake haɗa masa guzuri, sai ya koma ya ci gaba da wannan ibada nashi. Wanda a nan kawai za mu ɗauki darasi mai girma da yake nuna mana muhimmancin in mutum zai auri mace, ya auri mace ta gari. In Allah ta'ala ya azurta ka da mace ta gari, to duk abin da ka sa a gaba na alkhairi ita ce za ta ƙarfafe ka akai. Yanzu kun ga dukiyanta ne, shi ne mijin, shi bai da shi, ita kuma tana da shi, amma sai gashi take ɗaukar ɗawainiyarsa don ya je ya yi abin da yake ganin zai samar masa da mafita a rayuwa. Kuma tana yi masa wannan abin babu gori, ba cin mutunci, babu kuma nuna ƙosawa. To yana wannan hali bai gushe ba, shine har wata rana kawai yana zaune, shine sai mala'ika Jibril ya zo masa, ya ga halittar da bai taɓa gani ba. Yana zuwa masa kawai ya sami ya dube shi, sai ya ce da shi iqra, ya ce masa ka yi karatu. Sai ya ce da shi ma'ana bi ƙare, ya ce masa ni ban iya karatu ba. Mala'ika Jibril ya matse manzon Allah sallama, ya sake cewa da shi ikaratu, ya sake shi sai ya ce ikaratu, ya sake ce masa shi fa bai iya karatu ba, saboda shi mutum ne wanda yake ummi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ta'ala ya ce Allah shine wanda ya aiko da manzo A cikin mutane umma al'ummiyya su ne waɗanda la ya'rifuna alkitaba wal qira'a, ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba. In ka yi rubutu ka kawo musu a takarda ka ce me wannan, ba san me ka rubuta ba. In kuma ka ce musu, ka faɗa ba ka ce ku rubuta, ba za su iya ba. Su haka Larabawa suke, ba su iya karatu ba, su iya rubutu ba. Sai gashi ya turo da manzo a cikinsu, kuma ya zo yana karanta musu littafin Allah, yana karantar da su sunnoninsa da ababe dai da Allah Maɗaukakin sarki ya yabo a gare shi. Da haka manzon sallama shi bai iya karatu, bai iya rubutu ba, amma sai gashi ana ce masa yayi karatu. Da ya ce bai iya ba kuma aka matse shi, aka sake shi, aka ce sai da suka yi haka sau uku. Sannan sai ya ce da shi, to iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kayi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta, har zuwa aya ta 5 na wannan sura, kamar yadda Alaramma ya karanto mana su. Ina fata an fahimta. To wannan shine wahayi na farko na Alƙur'ani, waɗannan ayoyi guda 5. Lokacin da wannan abu ya faru da shi ya tsorata, guzurinsa bai ƙare ba, bai gama kwanakin da zai yi a wannan tafiyan ba, haka ya bar wannan kogo ya nufi gida. Yana isa gida ya je inda iyalinsa Ummu Khadija. Daga can ya riƙa kiranta, yana kiranta, ya Khadija zammiluni zammiluni, ya ke Khadija ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. Tace me ya faru? Yace da ita laqad khashitu ala nafsi, ya ce haƙiƙa yau kan na tsorata akan kaina, na tsorata, ina ganin zan halaka, mutuwa ne ta zo min. Sai ta ce masa kalla, ta ce ina, wannan abin ba zai yi ba, Allah ba zai kunyatar da kai ba. A lokacin fa babu musulunci, ba san musuluncin ba, amma saboda irin halayyarsa da ɗabi'ansa ta ce kawai Allah ba zai kunyatar da kai ba, ba zai tabar da kai ba. Me dalili? Ta ce saboda kai ɗin nan kana sadar da zumunci, innaka latasilur rahim, kai fa kana sadar da zumunci, sannan kana da maganganunka gaskiya kake, baka ƙarya, kana ɗaukan nauyi, kakan zamo gatan wanda ba shi da gata. Waɗannan ɗabi'u duk wanda ya riƙe su wallahi baya taɓewa a rayuwa. Shine ta ɗauke shi ta tafi da shi wajen ɗan baffanta, shine Waraqatu bin Nawfal. Shi masanin littattafai ne na annabawan da suka gabata. Ta je ta kai shi gabansa, ta ce masa kaji kaji abin da ya faru. Ta ce ga ɗan ɗan uwanka wani abu ya faru da shi. Ya ce me ya faru da kai? Sai ya faɗa masa, ya ce masa wannan abin da ka gani shine wanda yake zuwa wa Annabi Musa da wahayi. Ya ce kuma ina ma Allah zai sa in yi nisan kwana lokacin da mutanen Makka za su kyamace ka su fitar da kai, da na taimake ka. Manzo Allah ya ce masa yanzu ni za a fitar da ni a Madina, a garin Makka? Ya ce eh, babu wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi sai mutanensa sun yi adawa da shi, sai an yi kiyayya da shi, sai an yi faɗa da shi, amma dai a ƙarshe shi Allah yake ba wa rinjaye yayi nasara. Kafin nan ya ba shi shawarwari suka dawo gida. Da haka wannan shine abin da ya fara sauka na wahayi na Alƙur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka Suratul Alaq ita ce farkon wahayi a Alƙur'ani mai girma. Kenan wannan ya nuna mana cewa sura ce 'yar Makka, kafin hijira aka saukar da ita. Tana da ayoyi guda 19 ko 18 ko 20. Mutanen Kufa, malaman ƙura na Kufa da Basra suna karanta ta da ayoyi 19. Malaman Sham suna karanta ta da ayoyi 18. Malaman Madina suna karanta ta da ayoyi 20. Ina fata an fahimta. Wannan sura tana magance waɗansu mas'aloli kamar haka. Mas'ala ta farko shine bayani akan guri da kuma yadda farkon wahayi ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na biyu shine ta tattauna akan ɗagawa da wuce iyaka irin na ɗan adam a dalilin yana ganin Allah ya bashi na taɓaɓɓe Abu Jahal, da yadda ya riƙa ƙoƙarin hana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sallah. Sheikh Aliyu Sabuni rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa na Safwatut Tafasir yake cewa ibtada'at sura Bi bayani fadlillahi ala rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi inzalihi hadha alquran. Allah madaukakin sarki ya kaddari wannan sura ta fara ne da bayanin falalan Allah madaukakin sarki da yayi ga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na saukar masa da wannan alqur'ani wanda ya zamo shine mu'jizansa kuma dawwamammiya. Annabawan Allah duka Allah yana ba su aya wanda ake kiranta da mu'jiza, amma kowane annabi mu'jizansa tana da lokaci. Wani annabin mu'jizansa sanda ne, wani annabin mu'jizansa warkar da makaho da kuturu da tayar da matacce, wani annabin mu'jizansa kaza, kowa da irin tashi. Amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama sai Allah ya sanya littafin da aka bashi kuma shine mu'jizansa, domin ya zama mu'jizan dawwamammiya ce ila qiyamis sa'a. Wa tadhkirihi bi awwalin ni'ama wa huwa yata'abbadu rabbahu bi ghari Hira, da kuma yadda Allah ta'ala ya tunatar da shi game da ni'ima ta farko mafi girma da Allah ya masa a lokacin da yake bauta wa ubangijinsa a kogon Hira, a yayin da mala'ika Jibrilu ya sauka a gare shi da wahayin waɗannan ayoyi guda biyar. Malam ce sun matahaddathat an tughyanil insani fi hadhihi al-haya. Sannan wannan sura ta tattauna game da ɗagawa da mutum yake da shi a wannan rayuwa ta duniya, bil quwwati wa thara, a dalilin yana jin yana da ƙarfi ko kuma yana ganin ya tara abin duniya, wa tamarrudihi ala awamirillah, da kuma yadda yake taurin kai akan abin da Allah ta'ala yake yin umarni da shi, bi sababi ni'matil ghina, a dalilin kawai yana ganin ya samu ni'ima ta wadata. Wa kana alwajibu alaihi an yashkura rabbahu ala ifdalihi, wanda kuma abin da ya zama wajibi ga mutumin da Allah ya bashi ƙarfi ko wadata na dukiya shine yayi godiya wa Allah madaukakin sarki akan wannan falala da Allah ta'ala ya fifita shi da ita. La an yajhada an-na'ama, ba wai yayi musu akan wannan ni'ima da Allah ya masa ba. Wa zakkaratu bil audati ila rabbih liyanala al jazaa'a. Sannan suran ta tunatar da ɗan adam muhimmancin komawansa zuwa ga Allah domin ya sami sakamako kyakkyawa a wajen Allah, a yadda Allah ta'ala yake cewa: kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna inna ila rabbika ruj'a. Malam ya ce summa tanawalat qissati Abi Jahal.
كلا.
Sannan suran ta karkata zuwa gaba da kissa na Abi Jahal, fir'aunu hadhihi al-umma, wanda shine ake masa take da fir'aunan wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alladhi kana yatawa'adu ar-rasul wa yatahaddaduhu, wanda ya zamo yana gargaɗi, yana jan kunne, kashedi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa yanhahu anis sala, har ma yana hana shi yin sallah intisaka da ababen bauta wanda ba Allah. Alladhi yanha abdan idza salla, zuwa ƙarshen ayoyi din. Malam ya ce wa khatamat sura bi wa'id zalika shaqi kafir. Suran ta cike da yin gargaɗi game da narko ga wannan matababbe kafiri, bi ashaddal iqabi, da mafi tsananin uquba, in istamara ala dalalihi, matuƙar dai ya doge akan wannan batan nashi, wa tughyanihi, da kuma agawansa. Kama amaratu rasul alkarim, kamar da suran ta umarci manzon sallama, bi adamil isga'i ila wa'id dhalika almujrim al-athim, na kada ya riƙa karkatar da tunaninsa ko sauraron ma irin gargaɗi da tahdidi da wannan kafiri yake yi masa, a yadda Allah ya ta'ala yake cewa: kalla la illam yantahi la nasfa an bin nasiya, har zuwa ƙarshen sura din. Mala ya ce wa qad bada'at sura bid-da'wati ila al-qira'ati wat ta'allum. Haƙiƙa suran ta fara ne da yin kira zuwa ga mutane su riƙa yin karatu suna neman ilimi. Wa khatamat bis salati wal ibada, sai ta cike kuma da umarnin mutane da yin sallah da sauran ayyuka na bautan Allah, li yaqtarina al ilma bil amal, domin a gwama ilimi da aiki, wa yatanasaqul bada'u ma al khitam, kuma dan a samu saƙuwa, haɗuwa tsakanin farkonta da kuma ƙarshenta. Kenan wannan sura tana karantar da mu a dunkule hanyar da ɗan adam zai bi ya rayu rayuwa sa'ida, rayuwa da mai kyau. Wajibi ne kenan sai ya nemi ilimi, sannan kuma ya haɗa wannan ilimin nasa da aiki kafin sai ya ci nasara.
Amma ba yadda za a yi mutum ya rayu da ɗayan duniya ba, balle kuma har ma a ce ya samu ya iya yin nasara ta lahira. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe sauran da bismillahir rahmanir rahim, sai ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Allah ta'ala ya ce ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya yi halitta. Khalaqal insana min alaq, shine wanda ya halicci mutum daga gudan jini, wanda wannan gudan jini shine mataki na biyu bayan mataki na farko da ɗan adam yake sawwaruwa a cikin mahaifiyarsa. Allah ta'ala ya ce iqra wa rabbukal akram, ka yi karatu, lallai Ubangijinka shine mafi karamci. Allazi 'allama bil qalam, shine wanda ya sanar da ɗan adam ilimi ta hanyar alƙalami. Allama al insana ma lam ya'lam, ya kuma sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Mala ya ce hadhihi sura awwal suratul qur'aniyya nuzulan ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fa innaha nazalat alaihi fi mabadi'in nubuwa. Qala ya ce wannan sura, Sheikh Sa'idi rahimahullahu ta'ala ya ce wannan sura ita ce farkon sura na Alqur'ani ta fara sauka ga manzon Allah sallama, domin kuma lallai annabta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, iz kana la yadri mal kitab wal iman, a lokacin da bai san karatu ba kuma bai san ma menene imani ba, ayyuka na imani ba. Fajahu Jibril alaihi salatu wassalam bir risala, sai mala'ika Jibrilu ya zo masa da manzanci, ya umarce shi da karatu, ya ce bai iya ba, sannan ya karantar da shi me ake so yayi, ya ce da shi ka ce kayi karatu, amma kayi karatun nan da sunan Allah mahaliccinka wanda ya halitta. Malam ya ce ai umumul khalqi, shine ya halicci halittu kenan, an game dukkanin halitta. Duk wata halitta da ka gani a bayan ƙasa, to wanda ya halicce ta shine Allah. Kuma in za ka yi karatu, ka yi karatu ne da neman albarka na sunansa. Shi yasa malamai na tarbiyya na ilimi suke ladabtar da ɗalibai cewa duk lokacin da za ka yi karatu, ka yi da sunan Allah. In dai ka yi karatu, ka fara karatu da sunan Allah, to Allah zai sanya albarka a ciki. Kuma mun sani akwai hadisi, duk da akwai maganganun malamai akan hadisin ingancinsa ko rashin ingancinsa, wasu malaman suna ganin hadisin ya kai matakin hasanin da ghairihi saboda yawaituwan hanyoyin da suka riƙa zuwa da lafazi da kuma karfafan hadisin, wanda manzo sallama aka ce ya ce kullu amalin dhibalin la yubda fihi bi bismillah fa huwa ajza. Lallai dukkanin wani aiki mai tsada mai daraja da ba a fara shi da sunan Allah ba, to aikin yana zama kuturin aiki. Da haka duk abin da ɗan adam zai yi ana buƙata ya fara da sunan Allah, ya ambaci Allah. Idan ya ambaci Allah, to Allah madaukakin sarki zai sanya taimakonsa da albarka akan wannan aikin. Allah ta'ala ya ce khalaqal insana min alaq. Shi wannan Allah da aka ce kayi karatu da sunansa kenan don neman albarka da taimako da sunansa, shine fa wanda ya halicci mutum min alaq. Kenan bayan an yi bayani ya halicci, shi ya halicci komai da komai, sai kuma ya juyo da bayani akan halittar ɗan adam, cewa an halicci ɗan adam ne min alaq. Ai malam ya ce wa zakara ibtida'a khalqihi, sai ya ambaci farkon halittarsa min alaqin, daga alaq wanda shine gudan jini. Fallazi khalaqal insana, lalle wanda ya halicci mutum, wa atana bi tadbirihi, ya kuma ba da kula wajen gudanuwansa, la bada'a an yudabbirahu bil amri wan nahyi, la budda an yudabbirahu bil amri wan nahyi, ba makawa shine zai gudanar da shi ta hanyar umarni da hani. Wa zalika bi irsalir rasul ilaihim, wannan kuwa shine ta hanyar aiko da manzo zuwa gare su, wa inzalil kutubi alaihim, da saukar da littafai a kansu. Wa lihadha dhakara ba'd al amri bil qira'a, saboda haka ne ma bayan yayi umarni da karatu sai yayi bayani akan khalqahu lil insani, halittansa da yayi wa ɗan adam. Kenan dan ɗan adam ya gane cewa Allah madaukakin sarki da ya halicce shi ya kula da gudanuwansa a cikin mahaifiyarsa, wanda alaq kamar da muka faɗa shine yanayi na biyu daga cikin yanayi da ɗan adam yake kasancewa a cikin mahaifiyarsa. Yanayi na farko yana gudan maniyi ne, bayan kwana 40 ne yake juyawa ya zama gudan jini, kamar da hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ya tabbatar mana da haka. Farkon halittar ɗan adam gudan maniyi ne, shiga cikin mahaifiyarsa, idan ya ɗauki kwanaki ya kai kwana 40 zai juye ya rikide sai ya zama gudan jini.
Sannan ya bayan kwana 40 ya zama gudan tsoka, sannan a turo masa mala'ika a hura masa rai, sannan a zo a sanya masa ƙashi a jikinsa, shikenan ya zamo halitta na mutum. To Allah ta'ala ya tabbatar mana da wannan. Tare da farkon halittar ɗan adam an fara shi ne daga ƙasa. Wa bada'a khalqal insan min tin. Allah ta'ala ya ce an fara halittar mutum ne daga ƙasa. Daga ƙasa aka fara halittar mutum. Kuma wani abin da zai ba da mamaki shine duk irin ƙasan da aka haife ka a yankin wajen, to wannan yanayin kalan ƙasan sai ya tasiri a jikinka. Shi yasa zaka ga mutanen da Allah ya halicce su a waje mai dausayi, mai lema, da ga suna da sanyin zuciya. Yadda dausayin ƙasan da suke take da wannan, to haka su ma zuciyarsu da halinsu zai kasance. Kuma da ka tarar da su suna da yawan kyauta. Mutumin da aka halice shi a yanki na sahara mai tsananin, in zafi ya zo zafin yana tsananta, in sanyi ya zo sanyi ya tsananta, busasshen waje, to da ka tarar da shi yana da busasshen zuciya, yana da zafin rai, kuma yana da ƙarancin kyauta. Banda karar wasu mutanen garuruwan ko yankin su ce an ambace su ba, da na buga mana misali, da na ambaci sunan waɗansu jihohi da ƙasashe wanda in na faɗa na faɗo waɗansu yanayi kawai mutane da kansu za su gano lallai tabbas haka wannan abu yake. Yanayin waje yana tasiri akan mutane. Ina fata an fahimta. Wannan yana daga cikin mu ce ilimi na science wanda addinin musulunci ya zo da shi tuntuni, tun kafin a haifi uwar bature, in ji mai faɗa ko? Waɗannan ilmomi ne wanda suna nan a cikin littattafan musulunci, malaman musulunci suka yi istinbadin waɗannan abubuwa kuma haka suke. To farkon halittar ɗan adam daga ƙasa ne kafin ya koma ya juya ya zama ana halittarsa daga gudan maniyyi, kamar yadda Allah ta'ala ya tabbatar mana. Ya Allah ta'ala ya ce iqra wa rabbukal akram, ka yi karatu sannan kuma ka sani lallai Ubangijinka shine mafi karamci. Ai iqra wa rabbukal akram, ai kathiru sifati wasi'aha, shine mai yawaituwar sifofi kuma mai yalwata daga cikin sifofi din. Kathirul ƙarami wal ihsani, mai yawan karamci da kyautatawa. Idan aka ce karamci shine kyautan da ake yi wa mutum shi ba zai iya ramawa ba. Shi Allah ta'ala shine wanda yake kare ne, domin shi yake kyautan da ba a iya ramawa. Ko akwai wanda ya isan Allah ya masa abu ya iya sakawa Allah? Ba za ka iya ba. Ko a mutane in ka ji an ce wani karimi ne, to mutum ne wanda irin kyautan da yake mutane ba sa iya masa mukafa'a, sai dai su ɗan yi abin da suka yi, amma sun san ba za su iya rama masa ba. Ina fata an fahimta. Sifa ne cikin sifofi na Allah jalla wa ala. Sannan wal ihsan, mai yawan kyautatawa, mai yawan bayarwa, wasi'ul judi, wanda kuma shi in zai bayar yana da yalwatawa cikin bayarwansa. Dan adam in zai baka, zai baka abu ne wanda zai iya rage maka raɗaɗin halin da kake ciki, amma wanda zai baka abin da zai magance maka matsalarka shine Allah. Ina fata an fahimta. Bayan Allah ba wanda ya isa ya magance maka matsalarka. Mutum zai iya ɗaukan kuɗi ya baka, amma bai isa ya baka arziki ba. Ba haka ba ne? Ko kuɗi shine arziki? Eh? Kuɗi ba shine arziki ba. Yana daga cikin abin da da yawa mutane ba ma fahimta. Mukan ɗauka kuɗi shine arziki, kuma wallahi kuɗi daban arziki daban. Yanzu ai muna Ramadana ne, yau muna 3 ga watan Ramadana. Yanzu da wani zai ɗauki zakka ya samu mutum biyu, ya ba ma wannan miliyan 5, ya ba ma wancan 500,000. Wanda aka bashi miliyan, dukkan su kowa lokacin da aka ɗauki wannan kuɗin, aka ba ɗauki dukiyan aka bashi, me aka bashi? Kuɗi aka bashi, ba arziki aka bashi ba. To idan shi mai 500,000 Allah ya rubuta masa arziki, sai ka ga wata shekaran uwar haka ana lissafa shi a cikin masu kuɗin garin. Amma wancan in Allah bai sanya nashi ya zama arziki ba, sai ya zama wata shekaran uwar haka kuma ya zo wajen mai 500,000 ɗin nan yana neman ya taimake shi da geron kunu. Da haka kuɗi daban arziki daban.
Ko yara ne da zaka ga mahaifi ya mutu ana faɗa akan gado, wannan yana ce ni shagon waje kaza nake so, wannan yana ce gonan waje kaza nake so, sabuwar sara ce ta fi kyau, wannan yana ce filin waje kaza ne, zan iya gina abu kaza a wajen in yi kasuwanci in yi kaza. Kowa yana zaɓen yana cewa shi kaza yake so, yana ganin wannan abin in ya samu shine ya samu ne, a tunaninsa shine ya samu arziki, kuma ba abin yake ba, a nan abin yake ba. Idan wannan dukiyan gadon da mahaifinka ya bar maka ba arziki ba ne, komai yawanta za ta ƙare. Kuɗi ce, kuɗi kuma zai iya ƙarewa. Sai ka ga a yi rabon gado, wasu su yi wayo su yi dabarbaru su zaɓi abubuwa masu daraja su riƙe, a bar yara da wanda ba su da gata da abin da ake ganin walaƙantacce ne. To su in ya zama arzikin suka samu, waɗancan kuɗin suka samu, sai masu kuɗin kuɗin ya ƙare, waɗannan kuma arzikin su ya dawwama ya yi yaɗo, su dawo su suke ɗaukan ɗawainiyan waɗancan. Irin shi bai faru ba? Za mu iya ƙirga sau nawa muka ga irin wannan abin da ya faru a tarihi? Ba zai ƙirgu ba. Da haka kuɗi daban, arziki daban. Ka roƙi Allah arziki a wajensa. Shi Allah ta'ala shi ne mai yalwan kyauta, shi yake iya baka kyautan da ba zai ƙare ba. Amma duk kyautan da ɗan adam zai baka, lallai wannan abun ana iya wayan gari wata rana ya zama babu shi. Allah ta'ala ya ce allazi allama bil qalam. Wannan Allah da aka ce ka yi karatu da sunansa, wanda shine ya halicci mutum daga wannan yanayi na gudan jini har ya zo ya zama ɗan adam, shine kuma dai mai yawan karamci ɗin nan. Sannan kuma fa shine allazi allama bil qalam, wanda ya sanar ta hanyar alƙalami. Ay allazi min karamihi an allama bil ilmi wa allama bil qalam, wanda yana daga cikin karamcin ilimi da ya sanar da ilimi ɗin kuma ya sanar ta hanyar alƙalami. Wannan ya nuna mana daga cikin manya-manyan hanyoyi na neman ilimi, ilimi ya tabbata ga ɗan adam, shine akwai hanyar rubutu. Neman ilimi da abin rubutu yana daga cikin kuskuren da ɗalibin ilimi zai rayu a kai, shine rayuwa babu abin rubutu. Ya zamo yana zuwa yana koyon ilimi amma baya rubuta abin da yake koya, to lallai wata rana zai iya rasa wannan abu. Kamar yadda ma'abota ilimi masu hikima suke cewa misalin ɗalibin da ke neman ilimi baya rubutu kamar misalin mutum ne da yake fita farauta, yana kama dabba, in ya ga wata sai ya sake wannan sai ya kama wancan, zai waye gari ƙarshe ya rasa ko guda ɗaya, ko kuma tsirar yar ƙanƙanuwan abu a hannunsa, amma sauran abin da ya kama duk ya farauta duk sun ƙwace masa. Amma in mutum yana farauta kenan yana neman ilimi, yana bitan ilimi, yana rubuta abin da yake karanta, to lallai insha Allahu zai zamo ya tara ilimi mai albarka kuma wanda ba zai manta ba. Kuma dai malaman ne suke ce mana dama ai ma kutiba qarra wa ma hufiza farra, abin da aka rubuta shi yakan tabbatu, amma abin da aka haddace wata rana yana iya kushewa mutum ya tsere ya tafi ya bar shi. Da haka yana da matuƙar muhimmanci mu mai da hankali da ba da kula wajen neman ilimi ta hanyar yin rubutu, domin ilimin namu ya zamo tabbatacce kuma wanda shike mai albarka. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu yin rubutu ɗin a wurare daban-daban. Balma akwai sura sukutun da guda da Allah ta'ala ya saukar da ita da suna suratul qalam, suran alƙalami, dan a nuna mana muhimmancin abin rubutu. Yana da kyau ɗalibai a riƙa ta'ammuli ana yawo da abin rubutu, ya zamo abokin yawo da aka riƙa tsintan fa'idoji daban-daban. Amma in babu abin rubutu wani abin zai kubce, zai tafi, za ka manta da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora. Allah ta'ala ya ce allamal insana ma lam ya'lam, shine wanda ya sanar da mutum abin da da bai sani ba. Ay allamal insana ma lam ya'lam fa innahu ta'ala akhrajahu min batni ummihi la ya'lamu shay'a. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da ɗan adam daga cikin mahaifiyarsa a lokacin da ya zo duniya bai san komai ba. Yanzu wannan karatun da aran ma yake ta zabgawa, da shi aka haife shi ko yayi ya zai ci abinci, ya zai yi kaza, ya zai yi kaza, ya zai yi kaza, duka sai da ya zo duniya ne ya yi ne ya koye shi. Wa ya sanar da shi wannan abin? Allah. Akwai ilimin da ba a gaban malami ake koyansa ba. Yanzu jariri a lokacin da yake cikin mahaifiyarsa yana cin abinci ko baya ci? Yana ci. Ta ina yake cin abincinsa? Ta cibiya.
Ta nan Allah yake turo masa abincinsa yake ci. Amma cikin rahamar Allah, ana haihuwansa ya zo duniya, aka yanke wannan alaƙa tsakaninsa da mahaifiyarsa na cibiya, sai kaga ya fara ne, ya fara buɗe baki. Me yasa a cikin mahaifiyarsa baya buɗe bakin? Allah bai sanar da shi ya buɗe bakin ba. Amma yana zuwa duniya Allah yake sanar da shi yanzu hanyar cin abincinsa ya canza daga cibiyarsa ya koma ta bakinsa. Shi yasa yana zuwa sai fara buɗe baki. Kuma ana sanya masa nono a baki, ya san yadda zai yi ai ya amfana da shi, sai ya fara tsotsawa. Ya koyar da shi? Allah. Allamal insana ma lam ya'lam. Shi ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Da haka tun daga wannan mataki na ilimi da jinya da technology da noma da siye da sayarwa da abu kaza da abu kaza da abu kaza, duka waɗannan ilmomi Allah Maɗaukakin sarki shine ya sanar da ɗan adam, amma ɗan adam da bai san su ba. Shi yasa Allah ta'ala a wani wajen shi ya faɗi cewa Allahu alladhi ku akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah shine wanda ya fitar da ku daga cikin iyayenku mata, la ta'lamuna shay'an, a lokacin ba ku san komai ba. Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida, sai ya sanya muku ji da gani da zukata. Amma Allah ya ce qalilan ma tashkurun, kaɗan ne daga cikin ku suke godiya akan wannan ni'ima ta Allah jalla wa Allah. Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗannan kaɗan masu godiya. Wa ja'ala lahu sam'a wal basara wal fu'ad, ya sanya masa ji da gani da zuciya. Wa yassara lahu asbabal ilmi, sannan ya sauƙaƙe masa dukkanin waɗansu sabuba na samun ilimi. Tunda aka baka ji da gani kan da zuciyan tunani, to me ya rage maka? Ai sai dai neman ilimi kawai. Duk abin da zaka nemi ilimin da shi ka samu. Fa allamahu alquran, sai Allah ya sanar da dan adam alqur'ani. Wa allamahu hikima, ya sanar da shi hikima, shine sako na hadisi na sunnonin manzo Allah sallama. Wa allamahu bil qalam, ya kuma ilmantar da shi ne ta hanyar amfani da alƙalami, alladhi bihi tahfazu bihi al-ulum, wanda da shi ne ake kiyaye ilmomi. Wa tabbatul huquq, da shi ne ake tabbatar da haƙoƙi, a rubuta a tabbatar da shi, an san wane yana bin wane bashi, wane ya ba da ajiya ma wane, wane akwai jinginarsa a hannun wane, da kaza da kaza da kaza da haza da sauransu. Wa takunu rusulan linnasi tanubu manaba khitabihim, wanda takan zamo wata madogara ga mutane wanda take maye musu gurbin abubuwa na magana. Wani lokaci magana ne ba sai kai ba, kawai in kai amfani da alƙalami kai rubutu ya maye gurbin wannan. Kuma ɗan yatsa ma alƙalami ne. Ina fata an fahimta. Yatsan mutum shi ma yana zama alƙalami. Me zai tabbatar maka da wannan shine halin da muke ciki a yanzu. Yanzu mutum yakan yi rubutu ba biro ko fensir ko alƙalami mai tawada zai ɗauka ba, hannunsa zai ɗauka sai ya yi ne, sai ya rubutu da shi a na'uransa na tafi da gidanka, ko a waya handset ko laptop ko iPhone ko wane ko wane ko wane ko wane, mutum ya yi amfani da hannunsa ya yi rubutu, kuma rubutun ya zamo yana nan. Ina fata an fahimta. Wannan duka yana daga ciki. Malam ya ce falillahi alhamdu wal minna, lalle godiya ta tabbata ga Allah a bisa wannan ni'ima, allazi an'ama ala ibadihi bi hadhihi ni'am, wanda ya ni'ima ga bayinsa da irin waɗannan ni'imomi, allati la yaqdaruna laha ala jaza'in, wanda su bayi ba su isa su iya rama wa Allah su saka masa wannan irin ni'ima da ya musu ba, wala shukur, kuma duk inda suka yi su gode masa da ibada a aikace ba su isa su yi godiya daidai da wannan ni'ima ba. Shi yasa Allah ya baka dukiya, dan an zo neman taimako, ana aikin masallaci, ana so an yaye masallaci, an ƙara tsayin sa, da a yi jinka, an zo taimako, ka ce to ba damuwa, a je a ba da estimate ɗin kwano bandir nawa ne ka saya. Wannan abin da kai kar kai tsammanin har ya kai matakin da zaka ji tunƙaho ka ji cewa kayi ko Allah godiya akan dukiyar da ya baka. Kayi abin da zaka iya, sai ka roki Allah ya cika maka a cikin me falalarsa. Dan adam duk yadda ya kai da kokarinsa bai isa ya iya yi wa Allah godiya irin godiyan da ya dace da shi ba. Ya ishe mu ishara, annabawan Allah roƙon Allah suke ya taimake su su iya masa godiya. Annabin Allah ne fa, Annabi Yusuf, da ya tana ni'imomin da Allah ya masa, ya ce rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard. Haka ya jero. A ƙarshe me ya roki Allah? Allah ya taimake shi wajen yi masa godiya akai. Gashi nan Allah bawa ne da Allah ya bashi Ya masa ni'iman da ya masa, sai yake roƙon Allah: rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Allah, ka sanar da ni ka kuma taimake ni in yi maka godiya akan ni'imar da kai a gare ni. Saboda duk yadda ka kai da godiya da aiki da ni'imar da Allah ya maka, wala ba za ka iya yin godiyan da ya cancanta wannan ni'imar ba. Sai dai kawai ka yi abin da za ka iya, ka roƙi Allah ya cika maka cikin falalarsa. Ina fata an fahimta. Shi yasa idan Allah ya baka dukiya, in ka cire dukiya yanzu a halin da ake cikin nan, yanzu ka siyo shinkafar ka tsaba kamar mudu 500, L 5 kenan, ka raba wa bayin Allah, to sai kuma ka koma gefe ka ce: ya Allah, wannan shine iya abin da zan iya a matsayina na ɗan adam mai rauni dan in yi maka godiya akan ni'iman da kai min na dukiya. Ya Allah, ka taimake ni ka karɓi wannan a matsayin godiya a gare ka, ka bani ladanta, ka yarda da ni. Kar wannan ya ɗauka cewa ka yi wani abin da ka yi wa Allah bajinta. Ba ka yi wa Allah bajinta ba, domin abin da kake da shi ɗin shi ya baka, kuma kaɗan ka ɗauka a ciki. Amma shi Allah ta'ala yarda bil qalili min al amal wa yajzi bil kasiri min al ajr. Yakan iya yarda da bawa aikin da kai wanda yake ba mai yawan ba, amma tunda kai dan neman yardansa ne, da wannan sai ya yarda da kai, sai ya baka lada mai yawa. Ina fata an fahimta. Ka tashi ka yi sallan dare, ka kwashi awa 2 a cikin dare kana sallah, to in ka gama sai ka roki Allah ta'ala ya karɓa maka kuma ya taimake ka, ka yi masa godiya. Manzon sallama yakan tashi ya sallan dare, kafan sai kumbura, ya tsatsage, ya riƙa fitar da jini. Aisha ta ce: kai manzon Allah, komai ya gafarta maka, ya baka aljanna. Yace: afala akunu abdan shakura, shin ba zan zama bawa mai godiya ba? Da haka duk wata ni'ima tana buƙatar godiya na shukura. Godiya na shukura kuma aikace ake yi. Allah ya baka dukiya, ba da baki ne zaka ce na gode wa Allah akan dukiyar da ya bani ba, a gani a ƙasa. Hidiman addini, ciyar da iyalanka, taimakon yan uwanka, hidimtawa iyayenka, taimakon bayin Allah, to ka gode wa Allah. Allah ya baka lafiya, kar ka saba masa da ita. Allah ya baka ilimi, kar ka yi ruwan ilimin, kuma ka yi aiki da ilimin. Wannan shine godiya wa Allah akan ni'ima. Allah ya baka ƴaƴa, ƴaƴan nan ka yi ƙoƙari ka yi tarbiyyar su zama mutanen kirki, kai ka amfana da su, al'umma ta amfana da su, musulunci ya amfana da su. Ka gode wa Allah kenan akan ni'iman da ya baka na ƴaƴa. Ina fata an fahimta. Summa manna alaihim bil ghina wa si'atir rizqi. Sannan Allah madaukakin sarki kuma yayi baiwa ga bayinsa ta hanyar wadata da yalwan arziki. Allah ta'ala ya wadata mu da wadata mai albarka, ya kuma azurta mu da arziki mai yalwa mai albarka, wanda za mu yi farin ciki da wannan arzikin duniyar mu da lahiran mu. Kada Allah ta'ala ya jarabce mu da dukiyan da za ta zamo mana azaba da uquba da nadama. Allah ta'ala, muna roƙonka, waɗanda suke cikin halin kunci da tsanani na rayuwa, Allah ka kawo musu sauƙi, ka azurta su da haƙuri. Waɗanda suke da wadata kuma, Allah ta'ala ka sanya musu tausayi a cikin zukatansu, ka ba su ikon ribatan wannan wadatan da ka wadata su da ita. Allah, muna roƙonka ka karɓi ibadunmu yadda muka ga farkon wannan wata lafiya. Allah ta'ala ka raya mu har zuwa ƙarshen sa. Allah ta'ala ka karɓi ayyukanmu, ka ƙarfafe mu akan ayyuka na ta'a, ka azurta mu da ikhlasi, ka sauƙaƙe mana hanyoyi na sauƙi har mu kai zuwa ga nasara a rayuwarmu ta duniya da lahira. Kuma insha Allah a nan za mu dasa aya. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah ta'ala ya sanya albarka a ciki. Abin da yake na kuskure, tuntuɓan.